Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jirgin na wanda ta Nijar ya dawo insha Allah yau Juma'a 7 da wata azumi insha Allah, wata 3 na da kwana 7 yau da ta insha Allah. Allah Ubangiji ya kai salamu laha ya musu harata. Ga su Abdulkarimu nan mai sanko jirgin nan na wanda kun kamero ne shi na dai tayo ko?
A shi na zai taya.
Insha Allah 7 da wata azumi ke ko Juma'a wata 3 na da kwana 7.
Insha Allah yau za mu mai da shi lahiya.
Allah ubangiji kai salamu laha. To muna na sa harin kun kamero shi Abdulkarimu. Muna nan matsala yau.
Abin da ya sa mun ka bai kadda shi ba muna mun ka bai kadda shi.
Su ana na ji waɗansu makarata sun ka ce wai waɗansu makarata sun ka ce wai a'a Nijar wai shira jirgin ya sabka an ka bincika an ka buɗe jirgi an ka ga laha loshiki sannan an ka miro shi. Menene gaskiyan bayani?
Ƙarya ne.
A ya sabka wai ko bai sabka muku son waje?
Duk wanda ya ce maka wannan bayani ƙarya ne Audu.
Ba gaskiya na ba
Ƙarya ne. Duk wanda ya ce maka
labarin kwamzan kurege na ce nan sun ka bara.
Kurege na sun ka faɗi.
To amma yau ga mu Allah da kuma mun komo rajima yau za su sake ta.
Kuma gobe muna awo.
To lori.
gobe muna
To babu laihi da ku dawo da su ko ba da ku dawo da su?
A ba mu dawo da su.
Sun ta ce na. Jirgi wanda da ku auna shi na wani cikin nan babba ko oya mai duka mutum
300 da wani abu.
Da takwas. To Allah gwara mana su ma sun tela mu laha.
Amin.
Awo insha Allah. Ga mu nan matar mai tigare insha Allah. Ka ina abokin ka Idi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Shek Kabir. An tashi lafiya ya kaje da yau ya can kuma to masha Allah barakallah. Alle wannan magana jiya kam ta yawo a cikin group. Akwai wani group da ake cikin abokina amma dai muna zaune tare da shi. Nan take wani buga ma dan wani shi Arlit. Allah. Dan wani shi Arlit ya ce mai yanzu yanzu ma sha mai da mota ta yi dala 100 ba wannan yan kuɗaɗe wanda ake amsa. Ya ce duk wanda ya haka dan ƙarya ke yanzu na sha mai yanzu yanzu na sha mai. Tsinannun banza Allah ya tsini musu albarka. Allah ka kaskantar da wannan mutane. Allah shi sai da zai da su. Wannan mutane wannan mutane wannan mutane ba bare kuma insha Allah Allah yana nan.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na yanar gizo na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya wayar da mu gari lafiya a cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa mu kai wannan azumi lafiya na ainihin wato 8 ga watan Ramadan hijira 1446, ya yi daidai da 8 ga wata na 3 Mars miladiya 2025. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji bokalki wani bawa Allah da ya yi mini yau da sahi ko da na tashi na ji shi. To wannan shine abin da ke faruwa a ƙasar Nijar. Kuma wannan ƙalubale na jefa daga nan har ƙarshen azumin Ramadana ga dukkan wanda ke cewa Nijar akwai tsadan mai. To mun ƙalubalance ka, ka ɗauko muna hoton kwantar na kowane gari na Nijar, duk inda kake. Ka ɗauko hoton kwantar ka nuna muna sama ga 80 da 19, ma'ana abin nan katsan 99, ko ba hakan na ba, 100 ba tamma ɗai. Ka nuna muna sama ga 100 ba tamma ɗai. Da haka mutanen Nijar waɗanda ke cikin gida ba san miyar da aka sha ba, da waɗanda ke waje, waɗannan munafukai azzalumai kada su tsoratar da ku, ƙarya ne suke yi. Kuma akwai ai shaida ce, sai ka ɗauko yadda kaka yaɗa magunguna akwai ana sai da litar kin isansi a Arlita da agar jika 3, ka ɗauko hoton kwantarkin ka nuna ma duniya in dai ba maƙaryaci kake ba. Saboda haka mun ƙalubalance ku. Kuma wannan hayya ita ce za ta tabbatar muku da cewa mutanen banza na ƙarya na suke ba su fata alkhairi da zaman lahiya ga ƙasar su ta Nijar. Da haka mun ƙalubalance ku da nan har ƙarshen wata azumi muna jiran ku. Ku tahi ku ɗauko hoton kwantar duk inda aka sai da mai ko ina a cikin Nijar ko cikin tukwana, a ɗauko hoton kwantar a azo shi A yi bayani a ce gashi hoton kwantar na gari kaza, station kaza, jika 3 ko 150 ko dala 100 da FB ma aka saidawa, ku ɗauko hoto ku gwada muna. Munafukan Allah. Kuma wallahi mutanen Nijar, ku tahi tsaye, wa'anga mutane da kun ka gane su ba musulmin ƙwarai na ba, wa'anda ko da wani lokaci suna ma ƙasar su lala fata, ba za su taɓa zub da makamman faɗa ba, kuma ba za su taɓa yin nadama akan irin tu'anniti da walaƙaici da ha'inci da handama da ɓaɓɓake da sun kare dukiyoyin talakawa, ba su taɓa yin nadama. Saboda in kayi laihi ya kamata ka yi nadama. Allah ya kawo masu gyara, ana gyara. In baka iya kamawa ba a gyara tare da kai, ka kama bakinka. Amma wai kai kullum kana ƙoƙarin hanyoyin da zaka bi wai don ka ɓata tahiya. Ya zaka iya ɓata abin da Allah ya gyara don kana mahaukaci, baka zo makaranta ba? He? Allah na gyara abu sa'an nan ka zaka ce kai zaka ɓata, kai ɓatawa. Da haka al'umma musulmi 'yan Nijar masu kishin ƙasar Nijar, ku tahi tsaye akan addu'a. Ku tahi tsaye akan addu'a. Wa'annan munafukai azzalumai da muka haɗa gari da su, in akwai masu shiryuwa daga cikinsu da ilimin Allah, to Allah ya shirye shi su. In ko da ilimin Allah busassun zukata a gare su irin na Fir'auna ba su shiryuwa, za su ci gaba da yi ma ƙasar Nijar maƙarƙashiya da ƙarya da tuggu da makirci. To Allah mun gama ka da su, Allah ka ɗaiɗaitar da su, Allah ka ƙasƙantar da su, Allah ka walaƙantar da su, Allah ka tozartar da su. Yanda suke da buƙatar su tozartar da ƙasar Nijar, Allah ka tozartar da su. Yanda suke so su ƙasƙantar da ƙasar Nijar, Allah ka ƙasƙantar da su. Yanda suke so su walaƙantar da ƙasar Nijar, Allah ka walaƙantar da su. Yanda suke so su ga abin kumya a ƙasar Nijar, Allah ka sanya abin kumya a cikin rayukansu. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka tsare mu da shi, Allah ka taimake shi. Yayi mutanen Nijar sun gani, an gani a ƙasa, an taimaki al'umman Nijar. Sauƙi ya zo a Nijar, an rage mana kuɗin ruwa, an rage mana kuɗin isansi, an rage mana kuɗin siminti, an rage mana kuɗin ainihin wato suga. Yanzu gashi nan an samu na goman ƙarshe na watan Ramadana, an maido mana su, dukkan ma'aikacin gwamnati shi ta shi ibada tsawon kwanakin nan guda 10. Ku haɗu gwamnati da ta taɓa yin haka, munafukan Allah da ba ku gode ma Allah da ni'imar da ya muku. An maido muna hawa guda a cikin lakwal, wanda in an hau a sauka ƙarhe 2, in aka sauka ƙarhe 2 a wace, a tahiyar su zuwa Islamiyya. Kun ka shigo kuna kai kawo, kuna su ku ɓata, minista ta yi kaza, minista ta yi kaza, kuna zuzzura wasu bayan Allah daga cikin malamai, muka zura muku ido. A ƙarshe ku da kanku kuma su da kansu malaman da suke gaskiya guda ɗaya ce suka komo suka walwale magungunan da sun kai. Wallahi wannan gaskiya ce kawai. Wai duk abin da ake yi a ɓata wai mulkin Nijar wai. Ya za ka iya ɓata abin da Allah ya gyara, wawan banza da baka zo makaranta ba? To mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani kainuwa ce da sha Allah, Allah ne ya kawo shi dai ya gyara ƙasar Nijar. Kuma dole ka yi haƙuri. In kana so ka bar Nijar, in Nijar za ka bari, tunda an ce mai girma shugaban ƙasa shine Président de la République. In ba ta yi ma ba to ka bar Nijar. Amma muddin kana Nijar to shi Allah ya aza. Kuma shi zai jagorancin mu daidai lokacin da Allah ya kaddara mishi. Mu mun san akwai kaddara, mun san kuma komi da lokaci. Komi na Allah ya saya mai lokaci. Dan haka ka koma ganga ka shirye lokaci in baka mutu ba. Eh, amma babu wanda ya canza abin da Allah ya yi. Saboda ka al'umma musulmi na nesa, ku kwantar sa hankalinku. Duk inda kuka ji waɗannan magunguna na munafukai ne, azzalumai ne, karnan farauta na na 'yan siyasa, karnan farauta na na turawa, su ne waɗanda suka zalunce ku, suka yi muku damfara, suka canye muku dukiyoyi, suka canye muku gonakin uwaye, suka kaskantar da ku, suka walakantar da ku, suka amshe muku 'yanci. Suna da haka kada su ba ku mamaki, dama tun can mutane na waɗanda ba su da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, wanda ya yanke alaƙa da Faransa, kuma ya kore su, kuma ya tasa su, ya raba su da ƙasarsa, Allah ka yi mashi albarka, Allah ka taimake shi. Wallahi mu muna roƙon Allah wannan Tchiani Allah ya dawwamar da mulkinsa. A ƙwarai kuwa, ai da mutum ya zo yana adalci, ba wai kaki ya sa a jikin shi ba, wai riga soja ko wuta ya sa a jikinsa, inda yana adalci ya ci gaba kawai. To dama me yake nema? Ba adalci ba, ya ma sako riga wuta. A to sai me? Al'ummarsa suna madalla, suna yabawa, sun fita daga ƙangin Faransa. Yanzu ƙasar Nijar Nan da shekara 10 za ta ba Najeriya rata, za ta yi wa Najeriya fintin kau. In aka daina zalunci za ka ga yadda za a ci gaba. Ka duba yadda yake gyara musu ɓangaren wutar lantarki, duk dai kuna bibiya kuna ji. Wa'annan turawa duk wanda ya zama bawansu a lokacin da shi yake gudun turawan Faransa, mu kuma a lokacin shugaban ƙasarmu ya liƙe wa turawan Faransa. Ai kaga ba ma alaka, tunda mu ko mulkin mallaka ma ba su yi mana ba. An lura? Matsala ce da kaga mutum ya liƙe wa Faransa, yau yana Faransa, gobe yana Faransa, jibi yana Faransa, to ku da kuke bin sa kun shiga uku. Ku mabiyansa. Faransa ba alheri tare da Faransa. Duk a ƙasashen da aka yi wa mulkin mallaka, waɗanda ake raba su da addini kwata-kwata su ne wanda turawan Faransa suka yi wa mulkin mallaka. Ko bauta Allah ba su bari ku yi. Don haka idan Allah yana so ya kawo bayi sauƙi, shi ya san yadda yake yi. Ku dai ku ci gaba da gaya wa Allah kuna shan wuya. Iyakarta, ya Allah muna jin jiki, yadda za a ƙwace mu ya Allah kai ka sani, ta ina kwacen zai kullo ya Allah kai ka sani, amma da ya Allah ka ƙwace mu, sai ku shiru da bakin ku ba tsinuwa. Ya Allah an matse mu, ya Allah ƙwace mu, ku yi ta yi ku gani. Amma kuma ku daina cin haram. A to ko ba.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Ina muku barka da buɗe baki da shan ruwa wato a wannan rana mai albarka, ranar Juma'a 7 ga wata na Ramadan, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 7 ga wata na uku miladiya 2025. Allah ya karɓi azunzuman mu, Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya sa mu cikin waɗanda za ya ‘yantawa a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya tsare ƙasanmu, ya tsare shugabanninmu daga makircin makirrai, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wato babu wani mutum wanda iya ɓata abin da Allah ya gyara. Karnan farauta 'yan siyasa suna haushi akan ganin wai sun ɓata al'amuran jagorancin mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ta ɓangaren lalakkun magunguna irin na sabotage. Wanda a lokacin da su suke wannan na matsayinsu 'yan ƙasa 'yan Nijar, waɗanda Nijar ta yi musu riga da wando, suna cin mutuncin shugabannin Nijar kuma bisa ga ƙarya, bisa ga zalunci. A wannan lokaci Allah ya fitar da wasu bayan Allah waɗanda ba 'yan Nijar na ba, kamar wannan bawa Allah ɗan Najeriya, Allah ya saka masa da alkhairi. Ya zo yana yin addu'a da fata alkhairi akan abin da idon suke gani da kunnuwansu suke ji na alkhairin mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. To yaya za ka yi da kainuwa da sha Allah? Haka Allah ya ga dama, ba wanda ya ɓata abin da Allah ya gyara. Mutane suna ƙaryace-ƙaryace, isansu Agadas, isansu me yake da suna Arlit, 300 mil, wai shika uku. Kai yanzu baka tsoro Allah, ashe kai munafiki kake, ashe kai azzalumi kake, ashe kai baka da imani. Na ƙalubalanci dukkan wani ke magana akan yanar gizo. Yanzu ka tahi daga nan har gobe, na baka dama ka tahi duk station kin da zaka zuwa cikin Nijar ka ɗauko mana hoton kwantarkinta inda ta aza jika 3 'yan litar. Ina so na ƙalubalance ku. Ka tahi duk station kin da kaka so cikin Nijar ka ɗauko mini hoton kwantarkinta inda ta aza 3 mil. Kai a tahi ma station kin da ta aza ainihin wato sankisan ba katsan 99 na ba. To ka kawo mini ma station kin da ta aza sankisan dala 100. Mun kalubalance ku munafukan Allah da ba ku buƙatar ci gaban ƙasar Nijar, sai kullum abin da kuke ƙoƙari wai ku ɓata tahiyar da ake, ba ku ya ɓata abin da Allah ya gyara. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yayi abin da ba ku yi ba. Yana taimaka ma bayan Allah. Ya rage mu mutane kuɗin siminti, ya rage mu mutane kuɗin ruwa, ya rage mu mutane kuɗin isansi. An gani a ƙasa, ga azumi na ya zo, ya ba da siga, Ana rage ma bayo Allah, ana sayan musu akan kilo 120. Wani bartaya, wani aiki kun ka taɓa yi a bartayar da kun kai ta jagoranci? Wani aiki kun kai? An saida ma Mali esansi dala 40 da kaza, to an saida, ai kasuwanci ne. Kuma dole in za ka saida ma mutum kasuwanci sai ku yarjejeniya, saboda shi ma ya saida ma ƙasarsa ya samu wani abu. Wannan shine kawai Allahi. Shekara nawa kun kai kuna mulki, kuna cin more esansin da Tanja ya gino, esansin nan da kuka cewa Tanja ya haukace, rijiyoyin ruwa na yaka gina, esansin nan kuka iske kuka ci more shi. Ku haɗu ɗaya rana da kun ka taɓa rage ma mutane ko da 'yan firan 100 da dala 10 kuka saida ma mutane shi. Munafukan Allah, har kun ka bar mulki. Ku yanzu har kuna da abin da za ku faɗa gaba ga mutanen Nijar? Kuna da shi? Amma da shi kuna da busassun idanu, ba imani a gare ku, ba ku da kumiya, shedannun mutane kuke. Kuna iya ku yi magana ko aza mutanen Nijar sun mance irin iskancin da kun kai ma mutane a cikin ƙasar Nijar, irin tu'anniti da walakaici da cin amana da dukiyar talakawa da kuka bata a ƙasar Nijar. Ko aza talakawa sun mance? Sai Allah shi kawo bayan Allah suna ƙoƙarin gyara. Kowace sahiya aka kwana aka tashi ana ganin alkhairu wa'annan bayan Allah, ana ganin ci gaba, ana ganin sauƙi yana zuwa. Tun daga kuka hau mulki shekara 13, ku haɗu abu guda wanda kun ka taɓa rage ma 'yan ƙasar Nijar, gashi da sunan kun saida shi a cikin Nijar, kun rage ma talakawa kuɗi. Munafukan Allah, karnan farautar Turawa, karnan farautar 'yan siyasa. To Allahumma alayka bihim. Allah mun gama ka da dukkan wanda yake kalubalantar wannan gwamnati bisa ga zalunci. Allah mun gama ka da dukkan wanda yake kalubalantar wannan gwamnati bisa ga zalunci. Ya Allah mun gama ka da dukkan wanda ke gina mu wannan gwamnati ramu bisa ga zalunci. Allah ka daidaitar da su, Allah ka kaskantar da su, Allah ka walakantar da su, Allah ka tozartar da su, Allah ka maishe su baya a cikin al'umma. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général de Brigade, Président de la République du Niger. In ka so in baka so ba, haka Allah ya ga dama. Kuma babu abin da kun ka iya yi. Wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Ba komai wanda kuka ƙarya ne, komai ba ku iyawa. Inda kun iya da kun yi an gani, babu. Mu mun riga mun dogara da Allah, babu mai yi sai Allah, kuma babu wanda ya isa yayi in ba Allah ba. Da haka in kuna so da ku zubar da makamman faɗa ma, mu mun san da Allah kuka faɗa, kuma ba za ku ci nasara ba wallahi. Allah ka tsare mana mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ka taimake sa, Allah ka karfafe sa, Allah ka kare mana shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa. Jiya ma wani bawa Allah ya min bokal daga Yamai, yace mala Allah ya saka mu mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani da alkhairi. Yace wallahi magana gada ni kai maka, yanzu ni zo ni sawo kilo 2 na suga jika jika. Yau gashi an ce ana saida mana shi dala 120, dala 80 80 aka ɗebe. Ka waɗi aiki ƙwaya ɗaya na alkhairi da kuka taɓa yi cikin jagorancin ku na shekara 13. Munafukan Allah, karnan farauta 'yan siyasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.